Ai ko in bi Aminu Waziri ko ka in bi shi, al'umma za su bi shi. Saboda ai an ma'auni ake azawa yanzu, mutane sun ci wuta a Najeriya, an ci kwakwa. Saboda haka yanzu ana dibin mutane ne, ba ana ninin jam'iyya ba ne. To haka tasirin da Aminu Waziri Tambuwal ya yi a jihar Sokoto, ko bai da jam'iyya, kai ko da za a ce a sunan jam'iyyar ci Tambuwal, yana gaya maka za a zaɓe shi. Ko da shi kaɗai ya tsaya da ai ga Kwankwaso na an gani a Kano, shi kaɗai ya zo da jam'iyyar bai ci zaɓe ba. To ina gaya maka tasirin da Aminu yake da shi a Sokoto, Kwankwaso bai da shi a Kano. Kwankwaso mutum ne wani ya mulki shekara 8 shi ma, kuma ya yi ayyukan alheri wanda su suka ja mishi wannan abubuwan. Amma shi Aminu banda ayyukan alheri sai ya zo da wasu da ɗabi'u na kunya da kirki da kamun kai. Aminu, duk tarihin sanin da ne ma 'yan siyasa, ban taɓa sanin ɗan siyasa bai discipline kamar Aminu ba. To wannan kuma ɗabi'a tana da tasiri a jihar Sokoto saboda gari ne na addini, gari ne na mutunci, gari ne wanda da tarihi.
Jama'a masu sauraro, muna tare da jigo a jam'iyyar PDP a jihar Sokoto, Buhari Sheikh Sidi Attahiri Sokoto. Malam Buhari, barka da zuwa DW Hausa.
Malam Umar, ina yi maka barka da wuni tare da sauran jama'a gaba ɗaya.
Yawa, a kwanakin baya gwamnatin jihar Sokoto ta sanar da kammala aikin wani kwamiti da ta naɗa na bincike kan tsohuwar gwamnatin ku ta PDP ƙarƙashin jagorancin Aminu Waziri Tambuwal, a inda wannan kwamiti ya ce ya bankaɗo an yi almundahana na kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 117. Ku ya kuka ji da sakamakon wannan kwamiti?
To Malam Umar, ka san irin wannan al'amura su ne abubuwan da suke faruwa yanzu a ƙasar nan. Yau ka ji an ce ana tuhumar wannan babban mutum, wani tsohon shugaba ko gwamna ko minista da irin waɗannan matsalolin sun zama yau ruwan dare a ƙasa. Amma mu a ɓangaren mu na jihar Sokoto, a fi sabilillahi abin ya zama daban. Duk da cewa an yi wannan abin a gwamnatance, kuma kwamiti aka kafa, kuma kwamitin ya yi bincike ya ba da rahoto, amma sai ya kasance kuma abin bai yi tasiri ba, kuma bai karɓu ba ga al'umma. Kuma al'umma sai suna yi mishi wani kallo wanda ya zama cewa suke mishi kallo na wani bitar kulli na siyasa. Musamman dalilin da yasa su al'umma suke mishi irin wannan kallon, saboda a kowane wuri kowace al'umma da ka sani tana da ta sani, ko mutum ne ko al'umma ko wani irin yanayi na zamantakewa, za ka isko mutane sun san mutane da suke hulɗa da su, ko makwabci ne ko shugaba ne ko gwamna ne ko kansila ne, inda cikin al'umma ne za ka isko al'umma sun san halin shi kuma sun san abin da za su iya cewa game da shi idan wani al'amari ya taso. To akan haka ne wannan abin ne yasa a wannan al'amarin da aka zargi Aminu Waziri da shi a jihar Sokoto sai ya zama bai yi tasiri ba, kuma mutane ba su ɗauke shi da muhimmanci ba. Sa'annan kuma daga ƙarshe ma sai suka ɗauke shi a abin
Waɗanne mutane kenan? Mutanen ku na PDP kenan, ko kuma dai yanzu ka bincika duka ka tabbatar cewa duka al'ummar jihar Sokoto ba su amince da wannan sakamakon kwamiti ba?
Ai in an ka ce al'umma, in an ka ce ai ba za a ce 100% ba, amma duk abin da ake lissafi aka ce kashi 80 al'umma, to ai ana ganin su suke da rinjaye, musamman ma al'amari wanda ya shafi siyasa. Kuma wannan abin yana da alaƙa ne da
sanin kuka tabbatar kashi 80 sun ki amincewa da wannan sakamako?
Eh, ai abin da ake diddiga shine idan kana so kana dan siyasa, idan kana son ka fahimci yadda al'umma suka fahimci al'amura, to akwai hanyoyin da kake bi domin ka fahimci cewa ga menene tunanin mutane a kai.
Kamar waɗanne hanyoyi da waɗanne hanyoyi?
Akwai wurare hirar mutane, ma'aikatan nan gwamnati, wurare na haɗuwar mutane daga cikin al'umma da birane da ƙauyuka. To ta nan ne kake iya fahimtar me al'umma suka ɗauki abin da ake tattaunawa a kan shi a lokacin da ake tattauna shi. Idan abin ya yi ko kafa sadarwa, za ka isko wannan abin an ƙarfafa shi. Idan kuma al'amarin bai samu karɓuwa ba, to bayan ma abin da ake a cikin gida, cewa shi Aminu Waziri Tambuwal al'ummar Sokoto sun san shi, kuma sun san matsayin shi, kuma sun san inda suke da matsala da shi, kuma sun san inda ba su da matsala da shi. Saboda haka shi a wannan fanni na ta yana cikin abubuwa waɗanda al'ummar jihar Sokoto baya cikin abubuwan da suke da shi na damuwa ga Aminu Waziri, baya cikin zargi wanda al'ummar jihar Sokoto suke yi akan Aminu Waziri Tambuwal. Saboda shi Aminu Waziri Tambuwal ba a ce baya da matsala ba, wani dan siyasa da baya da matsala, amma dai abin da ake amfani da shi ne shine zahiri. Aminu Waziri ya zo a matsayin gwamna a jihar Sokoto, ya shekara 8 yana gwamna. Sa'annan kuma ya yi ayyuka waɗanda ya zama cewa a lokacin da yake yin wannan ayyukan, kamin rabon mutanen Sokoto su ga irin waɗannan ayyukan da Aminu Waziri ya yi, to an kai tun kamin a fara wannan demokuraɗiyyar da aka fara ta 1999.
Saboda haka an ga ayyuka manya masu inganci wanda tun kafa gwamnatin demokuraɗiyya 99
Kana batun ya yi ayyuka masu inganci, a zamanin shi ne fa kasuwar Sokoto ta kama da wuta, wadda ta kai ga har ya sauka ba a samu an gina kasuwar ba, har wannan gwamnati ta zo take ƙoƙarin gyarawa.
Ai mu ne muka yi ƙalubale akan cewa an kasuwar Sokoto ta ƙone, amma an yi sakaci ko kuma an yi sanyi wurin ɗaukar matakai. Ai ko a wannan lokacin ba matakin ne ba a ɗauka ba, amma kamfani aka kawo domin yayi wannan aiki, wanda mu kuma a ganin mu a gargajiyance muna ganin ya kamata a ce an kawo 'yan kwangila na cikin gida a gaggautar da yin aikin domin mutane su koma shagunansu, amma ai ba a yi aikin ba ne. Sannan tunanin shi ne da nashi fikira da nashi fahimta game da abin da shafi aikin gwamnati, yake ganin yin aiki da kamfani wurin yin wa'annan ayyukan shi ya fi zama daidai. Amma ai ainihin abin da ake so a fahimta shine a dukiyoyin da yake karɓowa daga zuwa ga al'umma, ya yi aimu al'umman nan bai ba. Saboda haka ai akwai abubuwa a zahiri a bayyane waɗanda ba ɓoye suke ba. Mun ga inda aka kashe mana kuɗin mu, sannan da mutumin ƙauye da mutumin birni ya ga inda aka kashe mishi kuɗin shi. Yau ina tabbata maka da cewa ayyukan da Aminu Waziri Tambuwal ya yi a su a kasuwa, a ce a yi musu kuɗi, 'yan kasuwa masu kuɗi irin su Dangote su zo su sayi wa'annan ayyukan, to ina gaya maka da cewa ai gwamnatin jiha to za a iya sai da wa'annan abubuwan kuma a samu riba linkin ba linkin ga gwamnatin tarayya da a ce kasuwa ce ake a wannan wurin. Saboda abin da ya yi a bayyane yake, abubuwan da yake aikata. Yanzu zan iya baka misali da abubuwa guda uku ko guda huɗu wanda duk yake dan siyasa ko yake dan Najeriya zai tabbatar da cewa waɗannan ayyukan ana amfani da manyan kuɗaɗe ne ana yin su. Sannan ina ai gwamnati shi bayan shi ba su da zarge-zarge a bayan su, amma babu ayyuka irin waɗanda Aminu Waziri Tambuwal ya yi ma al'umma. Yanzu in ka diba ka gani, mu a jihar Sokoto mun sani sanannen abu ne, ba mu da wata asibiti wadda ta kai girman teaching hospital a jihar Sokoto. Kuma teaching hospital ne tun lokacin Abacha aka gina ta. A kuma ba mu da wata asibiti ta kai ta inganci ko girma ko sha'awa ko kuma wani abin alfahari a kan abin da ya shafi lafiya wadda ta kai ta. Mun yi gwamnoni kala daban-daban, amma ba wanda ya ƙoƙarin yin wani abu mai kama da ita. Wadda asibiti da muke da ita ta biyu, wadda ake ganin ita ce ta biyu ta jihar Sokoto, to tun lokacin Sardauna Sir Ahmadu Bello Sardauna aka gina ta. Banda ita babu wata kwararren asibiti wadda ya zama cewa zaka iya kallo ka ce gata asibiti ce don al'ummar jihar Sokoto. Amma Aminu Waziri Tambuwal ya zo ya yi da biliyan kuɗi ya gina mana asibiti wadda ya zama da cewa wannan asibitin ko da ya sauka gwamnati ya kai kashi 93 na wannan asibitin, wadda ta fi ƙarfin teaching hospital kashi 4 ko kashi 5. Mu a namu zamani, a namu sani, duk wani ɗan shekara 50 a duniya bai ta a jihar Sokoto bai taɓa ganin capital project wanda gwamnatin jiha ta yi wanda ya zama cewa ba tare da hannun federal government ba wannan asibitin. Sa'an nan kuma tun ni ko da aka haife ni na fi shekara 50, na tashi na ga stadium a cikin garin Sokoto wadda ita ce muka sani, yana zaton ma tun lokacin Sardauna ko lokacin Shehu Shagari aka gina wannan stadium. Amma Aminu Waziri bai sauka ba sai da ya gina mana katafariyar stadium wadda ta zamani, wadda ya zama cewa duk duniya ba ma gudun kowa ya shigo a wannan wurin gudun babu abin da zai iya rena mu. Sa'an nan kuma ina gaya maka cewa na uku, muna da zone three senatorial zones a jihar Sokoto. Muna da Sabon Birni zone, Eastern, muna da Central, muna da kuma na kudanci wanda shi Tambuwal ke jagoranta a yanzu. Babu wanda ba a gina asibiti ba wadda ta kai matsayin teaching hospital inda muke ita a jiha. A wa'annan zone akwai ɗaya a Gwadabawa, a Sabon Birni ta ba tsakanin Binji da Silame, ban iya tukuna wani gari ne, akwai ɗaya, akwai kuma ɗaya a Tambuwal. Waɗanda wa'annan manya-manyan asibitocin duk Najeriya, duka na wani dai irin wa'annan manya-manyan asibitocin ba. Sa'annan kuma bugu da ƙari, kaga daga cikin ayyukan da muke ganin kuɗin mu ƙasa, akwai gada wadda ta haɗa jihar Sokoto da babban birnin jihar Sokoto da gabashin jihar Sokoto. Wanda ke kuma a nan gabacin jihar Sokoto akwai local government akalla guda takwas kamin ka shiga ƙasar Nijar. Wannan gadar kamin a yi ta, idan aka samu ambaliyar ruwa akan iya samun ɗalibai makaranta ta tsaya, wanda yake makaranta baya iya dawowa, wanda yake gari baya iya zuwa makaranta. Sa'an nan kuma mutane da suke cikin gabacin Sokoto ba su iya zuwa Sokoto, kuma mutane da suke wajen Sokoto ba su iya shiga can. An waye gari sai an yi zagayo an shigo Zamfara ko kuma an shigo ta Katsina kamin a dawo daga cikin wurin da bai wuce kilomita Ba, amma sai an yi zagaye zuwa wata jiha kamin a shigo cikin babban birnin jihar Sokoto, wanda kuma wannan matsalolin an yi ta samun su, gwamnatin tarayya ta yi ta kawo ɗauki, har da sojoji masu zuwa su yi gadoji na wucin gadi ko a zo da jiragen ruwa domin a taimaka ma al'umma. Amma ƙarshe Aminu Waziri sai aka fasa wannan tekun, aka fasa wannan gulbin, aka yi gada wadda ta je ta shiga cikin gulbin ta fita, wanda irin wannan aikin ni dai ban taɓa ganin shi ba sai irin Lagos da na ga irin wannan gada a cikin ruwa, wanda kuma duk wanda ya masani harkar gine-gine da kuma sanin ayyukan yau da gobe ya san yin gada wadda da alaƙa da cikin ruwa da alaƙa, to ya tabbatar ne wanda ya san iyakar dukiya da za a kashewa. To wurin wannan gadar da wannan bawan Allah ya yi, sai da ya sake da kuma ɓangare guda na wanda ke kula da jami'ar da kuma abin da shafi cikin gari da kuma kasuwar Sokoto, wanda wani wuri ne wanda ya cunkushe. Zai je jami'a yana iya kai ya fito da safe, amma yana iya kai awa 2 cikin gosulo in ma jarabawa yake da ita. To ina tabbata maka ana iya jawowa daga jarabawar. Wuri ne na manyan shaguna wanda yake da manyan kuɗaɗe, don ba gidaje ba ne na talakawa, wurare ne na manya aka faɗaɗa, aka buɗe, aka yi gada ta zamani wadda ya zama cewa duk duniya ana iya ganin ta a yaba mata, kuma ka tabbatar da an yi aiki mai inganci wanda ya yi wannan wurin ya zama tarihi. Ya sake dawo kuma kusan temporary site da specialist hospital, wanda shi ma wuri ne mai cunkoso a jihar Sokoto, mun sani, a tsakanin Bauchi Road, hanyar Ƙofa Atiku, hanyar University temporary site. Wannan ran da aka wannan rijiyar ruwa, Aminu ya kuma zuwa ya kuma yin gada akan wannan wurin, wanda yake manya-manyan gadoji na alfarma waɗanda ya zama cewa wanda suka ceci al'umma, wanda suka zama mu al'umma abin alfahari, abin farin ciki. Aminu sai da ya manyan gadaje guda uku a jihar Sokoto, waɗanda ya zama cewa tarihin mu ba mu taɓa samun wasu wani abu mai kama da haka ba a wannan jihar.
Malam Buhari, ka lissafo abubuwan more rayuwa da dama daga cikin abubuwan da kace Aminu Waziri Tambuwal ya samar, waɗanda idan babu tsaro waɗannan abubuwan duk ba za a iya morar su ba. A iya cewa bai yi komai ba kenan a zamanin shi a ɓangaren tsaro, wadda watakila shine har ya kawo ga yanayi da ake ciki a yanzu a Sokoto a batun matsalar tsaro ɗin nan.
Ai Malam Ibrahim, duk farin jinin da aga Aminu Waziri Tambuwal a jihar Sokoto, ai kashi 70 na farin jinin shi ya samu asali ne daga gudunmuwar da ya ba su. Ai harkar tsaro shi kalan nashi ma daban ne. Kamar wani taɓa yi maka bayani na farko inda aka fito wani lokaci mun taɓa yin wata hira da kai, na gaya maka ba wai daga sama ba, tun daga ƙasa, tun daga grassroots ya fara matsala. Sai da ya fara, ko da Aminu Waziri ya zama gwamna, an assasa matsalar area boys, matsalar ta'addanci ƙarƙashin 'yan siyasa a jihar Sokoto. Wallahi sai da Aminu Waziri ya yi yaƙe ta kamar yadda ka san mutum na yaƙin ɗane zai lalace, kuma duk al'ummar jihar Sokoto sun shaida. Sa'annan da abin da ya kai kuma magana ta'addanci a ƙasa, wallahi a bayyane ke sai da Aminu ya tare shugaban sojan Najeriya jihar Sokoto da shugaban 'yan sanda da shugaban DSS, ya ce musu, "Tsakaninku da Allah, kun taɓa biɗan wata buƙata gare ni wadda za a je a kai tsaro ko da safe ko da rana ko da yamma ban yi muku ba?" Suka gaban jama'a, gaban talabijin da rediyo suka bayyana mishi ba su yi ba. Ya tabbata mu duniya cewa duk abin da suka ce suna da buƙata bai taɓa binciken su ko dalili, kuma aikin nan su suke yi. Sa'annan kuma haƙƙin da ya kamata a ba su yana ba su. Sa'annan kuma Aminu Waziri zai sayi mota fiye da mota 200, 300, Hilux, ba sabbi ba yadda 'yan siyasa ke yi, a bawan dan kwangila ya je so tsofaffi a yi musu sabon fenti, sabbin makamai, motocin yaƙi, tankokin yaƙi, tun abin bai tsanani haka ba. Gudunmuwar da Aminu Waziri ya ba tsaro, in aka haɗa ta gaba ɗaya da gwamnatin Wamakko da gwamnatin Bafarawa da gwamnatin da muke kanta a da za a haɗe su gaba ɗaya, ba za su iya kai 1 bisa 10 na gudunmuwar da Aminu Waziri ya ba tsaro ba. Saboda haka shi magana tsaro ma, in ka ɗauko magana tsaro a jihar Sokoto, ai ita kamar ma ana umarni da shi a siyasance. In ana magana tsaro sai a ce da ba don Aminu Waziri ya ƙara shekara 8 ba da an neme shi ya dawo, saboda ana ganin kamar ya iya. Kuma ni ma na gane ya iya, kuma ya san aikin ne kamin ya shiga. Amma dai ita magana sata ita ba ta cikin abin da al'ummar jihar Sokoto suke zargin Aminu Waziri da ita. Aminu Waziri ya zama speaker kamin ya zo ya zama gwamna, kuma ya yi adawa da gwamnatin tarayya, kuma adawa mai tsanani kuma bayyananna, amma har ya ba su ba su taɓa zargi ne da sata ba. Kuma Aminu Waziri ya zo Sokoto ya yi muna gwamna har ya ƙare, duk da irin ihun nan da ake wa ɗan siyasa a ce mai ɓarawo, wanda ba da wuya kasa ba ɗan siyasa a Najeriya, ko shugaban ƙasa ne ko gwamna ko wani wanda talakawa shi ba su taɓa yi mishi ba, amma a jihar Sokoto ba wannan. Ba mu ce Aminu baya laifi ba, muna da kurakurai da muke kallo, amma a cikin jam'iyya ne. Saboda abin da an matsalar mu da shi shine ya fifita gwamnati akan jam'iyya.
Ya fifita gwamnati, aikin gwamnati akan jam'iyya, wanda kuma a tarihin da muka samu baya shine wanda suka gabace shi sun fifita jam'iyya da 'yan siyasa akan aikin gwamnati. To da ya zo sai ya zo mana da wata al'ada ta daban da muka samu da shi kamin mu fahimce shi, mu gano ci gana shi tsari, kuma mu gano tsarin da zai amfane mu gaba. Wanda yake kalubalen mu akan shi da jayayyar mu akan shi, mu ta alakanta ne daga jam'iyya ba daga aikin gwamnati ba. Saboda mu dama da ke adawa, mu da ke da matsala a cikin gida wanda ba mu gani mu shiru, mun yi adawa ne ganin cewa an fifita aikin gwamnati akan jam'iyya, saboda shi ne al'adar da muka sama kamin zuwan shi. Shi kuma da ya zo sai fi muna ƙalubale a kai ne, kullum muna ganin laifin shi, amma babu wanda zai ce maka ya ga laifin shi akan aikin gwamnati. Sa'annan kuma wannan abin da suke ƙoƙari su yi, ina tabbata maka Malam Umar, da yau za su ɗauki Aminu Waziri su kai kurkuku su aje, amma Aminu Waziri na da wata kujera da yake nema a jihar Sokoto, ina tabbata maka ko a Hague suka kai shi, ko Guantanamo suka kai shi, ina gaya maka ko Aminu Waziri na can sai ya ci zaɓe, tunda al'umma suke zaɓe, kuma al'umma jihar Sokoto suna tare da Aminu. Saboda kamar ta gaya maka magana ta baya a baya cewa Aminu mutum ne wanda ke da kyawawan ɗabi'u, yana da haƙuri, yana da juriya, kuma yana haƙurin suka, kuma yana haƙurin cin zarafi in dai shi ka taɓa. In ka ga Aminu Waziri ya yi hushi, to ka taɓa gwamnati ko ka taɓa wata dukiyar gwamnati ko kuma ka taɓa al'umma. Saboda haka shine kawai zaka iya ganin hushin Aminu Waziri. Yanzu ina tabbata maka yanzu kes ɗin nan da aka yi na Hamdiya a jihar Sokoto da wannan matashin da aka tsare, billahi lazi ya kama ta. Kuma duk wanda ya dan Sokoto ka je ka bincike, wallahi bai zai kama ta ba, don an yi mai abubuwa waɗanda zama cewa cin zarafin shi ne aka yi. Da shi ne aka yi kes ɗin Hamdiya, da abin da zai ce a je a ɗauko mishi Hamdiya a zo mishi da ita. Hamdiya an ce kin ce kaza, kin ce kaza, eh haka na ce ranka daɗe, to a je a yi bincike, yana kafa kwamiti a je a yi bincike. Amma Aminu Waziri ba zai sa a kama Hamdiya ba, ba zai sa a kama mai sukar shi ba, ba zai sa a kama wanda ya yi wani laifi ba, in dai ba shi yawa ba al'umma ba. Saboda haka abin da nake tabbata maka, mun sani mutanen Sokoto kuma sun sani, al'ummar jihar Sokoto sun sani ba boyayyen abu ba ne. Aminu Waziri mu a wurin mu alheri ne, kuma addu'a ce ta kawo Aminu Waziri domin ya zo ya zama shugaba gare mu a jihar Sokoto. Addu'a ce muka yi Allah ya kawo mana jagora na gari, kuma ya kawo mana mai jin tausan mu, mai jin tausan iyayen mu, mai jin tausan ƴaƴanmu. Amma magana gaskiya, akwai waɗanda su ana zargin su da sata, kuma ana zargin su da cin irin babakere da dukiyar al'umma. Muna da ayyuka waɗanda gwamnatin da Aminu Waziri ya gada kai har yanzu muna da bincike kansu. Farko dai akwai maganar naira biliyan 13 da Attahiru Dalhatu Bafarawa yake kalubalantar gwamnatin cewa ya bar su, amma an yi rubuta ciki da su. Akwai ayyuka waɗanda aka shirya na Independent Power Project, aka cire biliyan kan kuɗi, in ka ji su sai hankalinka ya tashi. Aka ce za a kawo mana wuta a jihar Sokoto, amma yau ina gaya maka duk ƙarhon da ke cikin wurin da abin da akwai yanzu wurin aikin da ba a yi ba, amma billahi lazi ko dan gwangwani kace shi kawo biliyan 2 bai sayan su, ko biliyan 1 bai sai su ba. Sannan akwai ayyuka a Usman Faruk Secretariat wurin aka hidda kuɗin nan kuɗaɗe a budget, aka je aka yi su, aka fara gine-gine, ba kuɗin ba aikin kuma ba yana na haka nan budget. Sa'annan akwai ayyuka da gidaje, gidan ruwa na gidan ruwan Asara da wata board da aka shirya. Muna da ayyuka da aka shirya a gwamnatin Aminu Waziri ya gada waɗanda ba a yi su ba, babu labarin su, babu kuɗin su, kuma al'ummar gari sun sani. Kuma ana jin haushin Aminu Waziri a wannan lokacin saboda me yasa bai ɗauki mataki ba akan a kama wanda ya gada, sai ya ce shi gwamnatin tarayya ko EFCC ko wata hukuma ba ta damar ta bincike shi aikin da ba shi ya yi ba. Saboda haka in za a bincike shi ne, za a bincike shi da aikin da ya yi. Don haka mu ne al'ummar jihar Sokoto, mu ne muke da wannan dukiyar. Idan muna da jayayya ga ofis kaza, ofis ɗin wane da wane da wane, su za ka je ka sama, ka je ka sanar da su kana neman haƙƙin ka wuri kaza ko kana neman bayanai kaza, kuma ya ba da umarni a baka.
To yanzu Malam Buhari, ku kuna magana cewa akai kotu, akwai kotu. In dai har kun san ba ku da matsala a binciken nan da ake, me yasa har za ku zo kuna cewa akai kotu? Wani zai ce ai watakila ko kun je kun shirya wani abu ne a kotu wanda kuna ga kamar kuna da gata, idan an je ma za ku fice, yasa kuke ta matsawa kai kotu.
To ai ba Najeriya irin wata yanzu ba. Ba irin ga Najeriya da aka zargin kana da gaskiya ba, amma akwai abin da ake nuna maka a hirgita ka, ka dawo ka bi dole. Ba Najeriya da zargi ya yi mata yawa na cewa duk laifin da an gari yawa, ba irin wannan Najeriya ba. Sannan Aminu Waziri bai da ƙarfi ko ikon da zai hana gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ta zartar da hukunci da shi. Saboda me? Saboda shi dan adawa ne. Saboda haka ƙaramin laifi ya isa a yi mai da shi babba kuma a yi mishi. Ai ga wasu nan wanda ya zama to har yanzu ba a tabbatar da laifi gare su ba, amma ga suna ana ta su.
Hankali sun saba shari'a. Amma dai mu abin da muke magana, abin da ya shafe mu. Saboda haka mun sani da cewa a wannan abin an yi ta yi ire-iren su baya, kuma ana yin su ne domin, mafi yawa ana yin su ne domin a bata mutum suna idan aka yana da tasiri ga al'umma, musamman matasa. Saboda haka sai a samu wani abu a yi mishi makalas na suka wanda ake ganin zai bata mishi suna, saboda ganin cewa ya zama dan adawa kuma mai ƙarfi a ƙasa, kuma wanda ake ganin zai iya zama barazana. Shi ma duk wani wanda yake da gudun goyon baya ga adawa da shi, to zai ba da nashi gudunmawa wadda za ta iya nuna cewa lalle lalle shi ma ba da gudunmawa domin ganin an rusa shi ko kuma an ci zarafin shi ko kuma an yi wani abu. Amma mu ba za mu ce abin da suke yi ba ƙarya ne, amma a tabbatar muna. Amma idan suka yadda har aka kai ga zaɓe ba su tabbatar muna da wannan ba, to za mu mun san ƙarya ne, kuma wannan abin zai dawo ga kawunansu. Sannan abin na ƙarshe da zan iya cewa, su sani fa su irin tsarin da Aminu Waziri ya zo da shi na sanyin rai da sanyin hali da kau da kai ko an ci zarafin shi, ba dole ba ne wanda zai ga da Aminu Waziri ko kuma wanda zai ci zaɓe a wannan lokacin da ake ciki ya kasance mai irin halin Aminu Waziri. Saboda haka ina ba su shawara su tsaya ma gaskiya, duk abin da za su tsaya bisa bisa, saboda duk abin da aka gina ba bisa gaskiya ba, bisa ga toka, to ina ganin ko an yi shi zai rubuce. Saboda haka mun kallo abin a matsayin bita da kulli, amma idan ba gaskiya ba ne, to a fito a bayyana mana shi karara, muna shirye. Kuma shi ma Aminu Wazirin kanshi Tambuwal ya fito ya kalubalance su kuma ya faɗi.
Na'am, kana maganan cewa abin da suka shirya muku za ku ci zaɓe a yanzu. Kawo yanzu kai kana jam'iyyar PDP ne har yanzu, shi kuma Aminu Waziri Tambuwal ana ganin shi tare da madugun adawa wanda yake jam'iyyar ADC. A iya cewa kenan kai ne zaka bi shi jam'iyyar ADC kenan, ku koma can saboda ku nemi takara har ku ci siyasan da kake kirarin cewa duk abin da suka shirya muku za ku zo ku yi nasara a zaɓe mai zuwa.
Ai shi Aminu Waziri, kamar wani faɗa maka, mutum ne wanda da kan fahimta addu'a ta kawo shi. Ai ko in bi Aminu Waziri ko ka in bi shi, al'umma za su bi shi. Saboda ai an ma'auni ake azawa yanzu, mutane sun ci wuta a Najeriya, an ci kwakwa. Saboda haka yanzu ana dibin mutane ne, ba ana neman jam'iyya ba ne. To haka tasirin da Aminu Waziri Tambuwal ya yi a jihar Sokoto, ko bai da jam'iyya, kai ko da za a ce a sunan jam'iyyar ci Tambuwal, yana gaya maka za a zaɓe shi. Ko da shi kaɗai ya tsaya da ai ga kun suna an gani a Kano, shi kaɗai ya zo da jam'iyyar bai ci zaɓe ba. To ina gaya maka tasirin da Aminu yake da shi a Sokoto, Kwankwaso bai da shi a Kano. Kwankwaso mutum ne wanda ya mulki shekara 8 shi ma, kuma ya yi ayyukan alheri wanda su suka ja mishi wannan abubuwan. Amma shi Aminu banda ayyukan alheri sai ya zo da wasu da ɗabi'u na kunya da kirki da kamun kai. Aminu, duk tarihin sanin da ne ma 'yan siyasa, ban taɓa sanin ɗan siyasa bai discipline kamar Aminu ba. To wannan kuma ɗabi'a tana da tasiri a jihar Sokoto, saboda gari ne na addini, gari ne na mutunci, gari ne wanda da tarihi na kamar ke maka al'adun mutanen Sokoto sun narke tare da al'adun addini. Saboda haka duk da ke ɗan jiha da wanda ba ɗan jiha ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, muddin wannan mutum yana da kyawawan ɗabi'u, to zaka isko ya samu karɓuwa ga mutanen Sokoto, kuma al'adar su ce ɗabi'unka waƙa. To saboda haka Aminu sun fahimci ba munafiki ba ne, kuma sun fahimci baya da yau, kuma sun fahimci abin da yake nufi shi, abin da yake faɗi ga bakin shi shi yake aikatawa. Ai muna da waɗanda suka shugabance mu, amma saboda akwai cikin shugabannin mu akwai wanda ana so a ba da misalin shi, za a ce maka yana baka akuya ya tura maka kura, ya tura maka kura, ma'ana cewa kuran nan ya tabbatar da za ta cinye akuya. Saboda haka wannan ƙwararren mayaudari ne. Saboda haka akwai mutane waɗanda ya zama cewa su an shaide su, kowa ana shaide su da halin shi.
Amma dai kana zargi ne wannan, ba ka da tabbaci kan wannan.
Ai kisa ban ce ga kowa ne ba, ai kisa ban faɗi suna ba, amma wannan misali da na bai a cikin al'ummar mu na bai cewa yana baka akuya ya tura maka kura, kuma shi misali ne in ka shiga cikin garin Sokoto ka ba da misali shi cewa yana ba da akuya, baka akuya ya tura maka kura, baka da buƙatar ka faɗi sunan shi. Amma kaga ai ban faɗi sunan shi a kafin watsa labarai ba, saboda me? Misali akwai iyaka ga abin da zaka faɗi, kuma ba a yin magana wanda zaka nuna ga wanda kake magana da shi, amma akwai shi din. Saboda haka wanda kake ganin an san halin kowa, an san mai yaudari, an san mai gaskiya, to haka al'umma sun san wane ne Aminu Waziri Tambuwal, kuma sun san ɗabi'un shi, kuma sun san halayen shi. Ba a ce ba asumi ba ne, kuma ba a ce baya kuskure ba, baya laifi, amma da duk laifin Aminu Waziri zai yi, to ka cire shi daga harkar sata, ka cire shi daga harkar ɗiba kuɗin mu, saboda mu ba mu yadda ba. Kuma al'umma ta saka ba ta yadda da Aminu Waziri ya ɗiba mata kuɗi ba. Duk da na gaya maka ba a shaida ɗan siyasa, amma dai a wannan fannin mun ga yadda aka kashe mana kuɗin mu. Ina gaya maka yau ko kotu an ka kai Aminu Waziri Tambuwal, to ina gaya maka sai dai a sa jami'an tsaro su tafi, amma al'ummar jihar Sokoto sai sun leƙa kun taga windon alƙali sun waɗa mai kuɗin mu, mu an kawa aiki da su, kuma mu muka kuɗin mu. Ana musu wannan magana tawa kuɗin za a kai Aminu Waziri kotu a kai Sokoto. Kuma an kai shi Sokoto, al'umma Za su zo su faɗa muku alƙali cewa kuɗaɗen su da aka bashi Aminu Waziri ya musu aiki ya yi musu kuma sun amfana da dukiyar. Amma ba wani tsohon gwamna da ya ƙirji a jihar Sokoto ya ce shi zai iya samun wannan abin al'umma. Saboda haka al'amari ne na siyasa kuma ta zo da wani salo a wannan ƙasar wanda zama ta saboda baka san ma ina aka tasan mu ba. Saboda ba yiwuwa a ce babu adawa a ƙasa, babu adawa a jiha, babu adawa a ƙaramin hukuma. Duk wanda ya fito ce zai adawa, to za a jira dab da zaɓe a samu wani abu a makala mishi. Mu a haka muke kallon abin. Amma in ana so a kalubalance mu a yi musanya mana da wannan abin, to wannan zargin mun kalubalance su kuma mun mai da shi madari akan cewa wannan abin ba mu yadda ba, kuma ba mu yadda da gaskiya ba ne, kuma in gaskiya ne kuma a tabbatar muna. Saboda haka mu muna tare da Aminu Waziri 100%, kuma billahi lazi ko hulla ya tsayar ya ce muna mu zaɓe ta a jihar Sokoto za mu zaɓe ta, saboda mun tabbatar da yayi kyakkyawan tunani kuma yayi kyakkyawan nazari ga wannan ɗan takarar da ya aza muna. Ba mu ce duk mutanen da an zagaye tare da Aminu suna da daidai suke ba. Akwai mutanen da a ciki tare da Aminu wanda mun san ba daidai suke ba, kuma ko ka fahimtar da shi da zai gane ba. Amma ba matsalar mu bace, mu'amala shi ta yana za mu yi mu'amala da wanda ya ga dama. Amma dan gefen dukiyar mu, to a jaye wannan maganar gaba ɗaya, ba ta tasiri kuma ba za ta yi tasiri ba. Kuma yanzu a halin da ake cikin jihar Sokoto ba ta yi tasiri ba.
To ai wannan kwamiti sun riga sun yi nisa kuma, Malam Buhari, wadda dole sai an kammala wannan aiki, ba za ku bari a kammala ba in ya so wato.
Ai an kammala, sun ba da, ai an kammala. Ai kwamiti ya zamna ya ƙara aiki ne ya gabatar gaban gwamna. Ai shi ne aka buga a jaridu aka sanar da duniya cewa an gama bincike kuma ga yawan kuɗin. Ai ko wurin gabatarwar ai kaji ai gabatarwar ai ma yawan kuɗin. Saboda haka inda ba a yi bincike ba da ba da yawan kuɗi. Mu kuma ba biliyan 117, wallahi ni ko naira 117 ba mu zama ne a samu ga hannun Aminu zai wanda da alaƙa da jihar Sokoto. Amma tunda sun ce bincike suka yi kuma a gwamnati, to a yi da shi. Sun ka fara shi, to wallahi sai su yi sai. In ba su yi sai da shi ba, to kaga wannan nuna ma duniya cewa ne wasa. Kuma manufar da aka yi ta cin zarafi ce. Amma in gaskiya ce, to a yi. Mu ba mu jayayya da duk abin da aka ce gwamnati ce ta shirya shi kuma gwamnati ce take yin shi. Mu masu cikakken biyayya ne ga abin da ya shafi aikin gwamnati. Amma dai muna kallon abin nan daidai da abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan na ƙoƙarin rusa adawa a cikin demokuraɗiyya. Kuma wanda ba ƙaramin illa ba ce ga demokuraɗiyya.
Yanzu Malam Buhari, kai kana cikin gwamnati ne lokacin da aka gudanar da wannan gwamnati ko dai kana matsayin jigo ne na siyasa? Wani zai ce ina kasancewa bai yi waɗannan abu da ake zargin shi ba, idan daga ƙarshe kuma wannan kwamiti ya zo ya gane, ya bincike ya tabbatar cewa ya yi waɗannan abubuwa da ake zargin shi, ya za ku yi kenan?
Ai ita gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal, baka kamin ka santa baka da buƙatar ayyukanta kana riƙe da wani ofis na siyasa ko na gwamnati ko kuma kana riƙe da wani matsayi ko kuma kana wani jigo a cikin ta. Saboda shi Aminu Waziri yana transparent government, komi nashi a buɗe yake. Duk abin da zai aikata ma jihar Sokoto to zai fito ya bayyana muku, kuma in zai yi aikin zai faɗa muku nawa ya kashe, kuma nawa za a kashe a wurin, kuma nawa aka kashe, kuma ga abin da ya rage wanda za a yi a gaba. Kuma ga duk ɗan jiha ya je ya diba aikin da kanshi ya gani. Ai ba yau aka fara irin wannan abin ba. Ai har irin wannan kwamiti aka kafa akan Attahiru Dalhatu Bafarawa, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Ga duk ga an yi wannan a ƙarshen gwamnatin Wamakko, kuma aka ɗauki garkuwan Sokoto aka kai kurkuku sati 2, aka ce an kai shi kurkuku kamin a yanke hukunci. Har yau kaji abin da aka yi, ana hukuncin da an ka yanke, nawa aka karɓa hannun shi, mi a hukuncin da an ka yanke mishi, shekara nawa aka yanke mishi a kurkuku. Saboda haka a wa'in abubuwan an saba yin su don a bakanta ma shugaba ko a bata shi da al'umma. Saboda haka mu muna yi ma kallon irin wannan abin da aka yi a garkuwar Sokoto a tare da Latu Bafarawa, muna yi mai kallon irin shi ne. An biya wata buƙata, kuma bayan buƙatar ta biya kuma an yi watsi da wannan al'amarin. To Aminu Waziri ba irin waɗannan ba ne. In ma demokuraɗiyya ce, su Bafarawa su suka fara ta, su kuma su Aminu Waziri sun shigo ta da ƙarfin su da lafiyar su da yarantar su, kuma bayan ta girma ta balaga ta kai shekara 27 a Najeriya. Saboda haka yanzu abin da an kai shekara 27, ko menene an kan division zaka tabbata da ya canja, kuma ya zaka ga cewa zamani ya canja shi. Saboda haka duk abin da ake yi yanzu an taɓa yi baya, kuma mu mun gani, muna da rai da lafiya kuma muna cikin system aka yi. Saboda haka abin da duk da ake ƙoƙarin a yi a Aminu Waziri an taɓa yin irin shi, bai da bambanci. Kwamitin da aka wasu ma da ke cikin kwamitin ba a mamakin ma suna cikin wancan kwamitin da aka yi na Aminu Waziri. Saboda da wannan gwamnatin da take binciken Aminu Waziri da wannan gwamnatin da take binciken da ta binciken ko Sokoto a tare da su Bafarawa, duk ƙarshen jagorancin mutum guda take, shine jagoransu. Saboda haka Wannan abin ba bakon abu bane gare mu, amma mu abin da muke so, tunda an fara, to a ida.
DW Hausa, Hausa, Hausa.